قليلا لنا على كثير ممن خلق تبديلا. وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة واصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Jami da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Sharhu Lum'atil I'tiqadi Alhadi ila Sabilir Rashad, wanda wannan cikin ikon Allah shine darasi na 24 insha Allahu ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abubuwan da muke karantawa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da yake musu amfani. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya wadata mu da tsayuwa akan daidai da kuma aikata daidai. Kurakuranmu Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya ƙara mana ikhlasi da istiqama. Allah ka raba mu da zamiya akan al'amuran addini. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi kamar yadda aka saba. Sati biyu da ya gabata cikin ikon Allah ko kusan uku ma ba mu samu damar yin karatun ba saboda kasancewan ruwa da Allah Maɗaukakin sarki yake saukar mana a rana a duk ranar Talata, wanda yau ma alhamdulillah mun tashi da ruwa ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu cikin wannan damina mai albarka. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki albarkatun da yake ciki Allah ya bamu. Jarrabawa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da mummunan jarrabawa ta ambaliya ko ta iska mai ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki mana jarrabawa da za mu iya ɗauka. Allah ya ba mu damina mai albarka. Ubangiji Allah zafin talauci da kuma matsatsi na tsadan abinci da muke fama da shi Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mana da shi. Allah ya kawo mana sassauci na rayuwa. Kamar yadda ya gabata muka ce insha Allahu ta'ala za mu shiga tarihi ne na Mu'awiya bin Abi Sufyan wanda malam ya kawo a cikin littafin. Ya yi ishara akan tarihin Mu'awiya bin Abi Sufyan radiyallahu an. Mu'awiya bin Abi Sufyan radiyallahu ta'ala an, bakin cikin 'yan Shi'a, hawan jinin munafiki a cikin rayuwar sahabbai. Waye Mu'awiya bin Abi Sufyan? Malam ya ce wa Mu'awiya a cikin littafin kenan, ya ce Mu'awiya bin Abi Sufyan yana cikin, a matsayinka na mumini wajibi ne ka yadda Mu'awiya mumini ne kuma sahabi ne na manzon Allah. Ya ce wa Mu'awiya khalul mu'minin, Mu'awiya shi kawu ne na mu'minai, duk wani mumini Mu'awiya kawunsa ne. Me dalili? Saboda manzo Allah yana auren yassa, ita kuma matar manzon Allah duk matansa Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah dukkaninsu iyayenmu ne. To kaga kanin mahaifiyarka me sunansa? Kawunka. So yan Shi'a da suke zagin Mu'awiya suna zagin waye? Kawunsu. Shine saƙon. Kaga mai littafin nan fa ya rayu ne kusan shekaru 700 kusan baya, amma kaga abubuwan da kaga abin da ya faɗa. Ya ce wa kana wa katibu wahayillah, Mu'awiya yana rubuta wahayi idan aya ya sauka daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah yana cikin mutanen da yakan kira shi ya zo su zo su rubuta. Kaji daraja na biyu.
Daraja na uku, ahadu khulafa'il muslimin, yana ɗaya daga cikin jagororin musulmai. Radiyallahu anhum, Allah Maɗaukakin sarki ya da su. Wannan kenan. To saboda haka Muawiya za mu karanta alkhairinsa da abubuwan da ya ke ɗauke da shi na falaloli. Malam yake cewa Muawiya ta bin Abi Sufyan. Waye Muawiya? Sai ce huwa amirul mu'minina Muawiya bin Abi Sufyan bin Sakhar bin Harb. Wulida qabla al-bi'sa, an haife shi ne kafin turo manzo Allah da annabci bi 5 sinin, da shekara 5. Wa aslama amal fatihi, ya musulunta ne a shekaran amal fatah, shekaran da aka yi fathu Makka. Wakila aka ce aslama ba'd al-hudaybiyati, ya musulunta ne bayan sulhul hudaybiyya. Wa katama islamahu, kuma ya ɓoye musuluncinsa. Lokacin da ya musulunta yana tsoron mahaifinsa, tunda kun ga mahaifinsa yana matsanancin matsatsin gaba tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wancan lokacin kafin ya musulunta shi ma. To saboda haka kuma yana cikin jagorori. Wa katama islamahu, sai ya ɓoye musuluncinsa. Bayan ya musulunta sai ya ɓoye, yana musuluncinsa a ɓoye. Akwai irinsu a Makka da yawa, ba shi kaɗai ba ne. Kuma irinsu ne wanda suka zauna a fadan Fir'auna lokacin da aka zo da'a cutar da Fir'auna. Wa ja'a rajulun min aksal Madinati yas'a ala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka minan nasihin fa kharaja minha khaifan yatarqab. To wannan shine irin wannan aikin da yayi, ya ɓoye musuluncinsa, yana nemo dukkanin wani sirri wanda zai cutar da Annabi Musa domin ya gaya masa. To irin wannan ne shi ma wane Muawiya bin Abi Sufyan bayan ya musulunta sai yayi shiru, ya ɓoye imaninsa, yana dai tare da musulmai amma kuma a gidansu ba a san ya musulunta ba. To kaga idan da ka zarge shi kenan, da ka zargi wanda suka yi musulunci a baya ma kenan. Wannan kenan. Wallahu Umar Asham, Umar radiyallahu ta'ala anhu ya bashi gwamna a Sham, wastamarra alaihi, kuma ya ci gaba da jagoranci har zuwa wani lokaci. Wa tusamma bil khilafati ba'da al hakamaini, ana kiransa da suna khalifa bayan an zauna an yi hukunci a tsakaninsa da Ali ibn Abi Talib bayan rikicin da suka yi, wanda Khawarij suka yi ƙoƙarin haddasa fitina a shekara na 37 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zauna aka samu sulhu tsakanin Muawiya da Ali ibn Abi Talib. Da aka bar Ali ibn Abi Talib ya je riƙe Kufa, Muawiya ibn Abi Sufyan ya zo ya riƙe imene, ya riƙe Sham. Aka raba ƙasar musulunci ya koma ƙasa ɗaya, ya koma ƙasa biyu. Washama nas alaihi ba'da tanazuli Hassan bin Ali bin Abi Talib, mutane sun haɗu sun yadda da khilafancin Muawiya bin Abi Sufyan bayan Hassan bin Ali bin Abi Talib bayan yayi tanazuli, ya sauka ya bar wa Muawiya mulkin bayan rasuwan babansu a shekara ta 41. To mutane suka yi da khalifancinsa bayan rasuwan Aliyu. Kana yaktubu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance ka rubuta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min jumlati kitabil wahyi, kuma yana cikin wa min jumlati kuttabil wahyi, yana cikin mutanen da suke rubuta wahayi. Wato wufiya fi Rajab, ya rasu ne a Rajab a shekara ta 60 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin yana da shekara 78 Allah ya karɓi rayuwarsa. Shine waye? Muawiya. Muawiya ta bin Abi Sufyan yana daga cikin alkhairorinsa shine mutum na farko da ya fara keta hanya tituna wa duniyar musulunci. Shine mutum na farko, don mutum ne siyasi kuma mai tunani.
Muawiya bin Abi Sufyan shi ya fara kawo titi a ƙasashen musulmai. Kun ji ɗaya? Muawiya bin Abi Sufyan shine mutum na farko da ya fara gina markazul aitam. Sakatariya, gini gida, a yi gida a ware marayu a dinga ciyar da su abinci, shi ya fara yi. Kun ji biyu? Abu na uku, Muawiya bin Abi Sufyan shine mutumin da ya fara gina asibiti a duniyar musulunci. A ce nan asibiti ne a ware dan a ba ma mutane magani, ba mai magani ya zo gida ya same ka ba, ciwon nan zai iya intikali, virus ne zai iya kama wani ko ba zai iya kama wani ba. Muawiya ne fara yin wannan. Da yayi asibitin da ya kamata mutane su dinga zuwa, kuma sai je ware asibitin kutare a gefe. Shi ya fara yin asibitin kutare a duniya. Ya ware asibitin mene? Kar a haɗa tsakanin masu cutan kuturta da waɗanda suke ba kuturta suke yi ba, saboda cutansu na iya intikali ya kama ka. Kun ji wannan? Nawa kenan? Hudu ko? Muawiya bin Abi Sufyan shine mutumin da ya fara kawo hanyar PO Box, hanyar da sako zai ishe ka cikin sauƙi. A wancan lokacin babu jirgin sama, babu na ƙasa, sai dai jirgin ruwa. Idan yanzu kana bukatan ka kai sako Saudiya, wata nawa da aka jira kafin ya je? To a doki sai Muawiya ya kawo wani tsari na PO Box. Sai ya sa ma'aikata office office na PO Box. Idan ka ɗauko aika yanzu daga nan Bauchi za a kai Kano ko za a kai Gombe. Idan ka tashi daga nan da safe yanzu haka da ka tashi da aikan akan doki. Idan ka tashi, idan ka tafi, in ka je Ningi ko ka je Kafin Madaki, kuma bashi ma a Ningi, idan ka je Ningi to akwai office na PO Box. Ai kaga kai kayi tafiyan wuni ka gaji. A ce yanzu ka isar da saƙon zuwa garin Kano zai wahala ka isa a rana. To sai ka zauna a office ɗinku na PO Box. Wanda yake zaune a wajen shi kuma sai ya ɗauka daga lokacin da ka kawo, sai ya ƙarasa, sai ya je Babaldu, shi ma sai ya zauna a office, sai ya ba mu wanda yake zauna a Babaldu, shi kuma sai ya ɗauka, sai ya kai Wudil, shi kuma na Wudil shi ma a lokacin zai ɗauka, shi wannan ya zauna a matsayin shi ne ma'aikaci a wajen, sai ya yi sanin na yi handling ɗin aiki na mawana wane ya rubuta, na karɓi sako kaza kuma na wuce. Shi kuma sai ya ɗauka daga Wudil sai ya shiga cikin Kano. To saƙon da ya kamata ya kwana 4 kafin ya je, sai ya isa cikin kwana nawa? Kwana 1 ko kwana 2. Wannan fikiran Muawiya ne fara kawo ta. Yau gashi ta hanyar haka muka samu PO Box, aka samu hanyoyin isar da sako cikin sauƙi. Shine mai wannan fikiran. Ya kawo ci gaba wa al'umman musulmi sosai. Daular Umawiyya ta haifar da abubuwa na ci gaba da yawa wa al'umma. Zamanin sai faɗa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muawiya lokacin sa ya sanya albashi murattabi, ya ebi ma'aikata ya zuba su, ana aiki ana biyan ku albashi. Lokacin sa ya kyautata wa mutane masu addini, malamai, wasu daga cikin malamai na kyautata musu ko a shekara ko kuma yakan samu wasu albashi wanda suke mahaddata alkur'ani mai girma. Duk tarihi ya kawo wannan. Wannan fa shine Muawiya bin Abi Sufyan. Da haka ya cancanta a gidanka a samu Muawiya. Amma wayannan mutanen banda sharri, banda kazafi, banda makirci, banda ƙarya, ba abin da 'yan shi'a suke ɗaurawa kansa. Kai karkare maka sanadin Muawiya bin Abi Sufyan kakanninmu suka musulunta. Saboda kakanninmu ba su musulunta a hannun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sanadi na yada addini ta hannun wa Muawiya a daular Umawiyya, sanadinsa aka mene mu kanmu muka musulunta. Tama kaga yau dan Afirka dan Shi'a bai san sanadin musuluntan kakansa ba, yana zagin sa, yana zagin sa, yana cin mutuncinsa. Dan dai kawai dolen dole wai sai an tafi wuta ta kowane fuska. Allah ka raba mu da sharri. Saboda haka wannan shine Muawiya a taƙaice. Yawa. Da haka malam ya ce wa innama zakarahu al-muallif.
Mawallafin littafin ya kawo labarin Muawiya ne wa asna alaihi lirraddi ala rawafid, ya yabe shi domin yayi raddi wa 'yan Shi'a alladhina yasubbunahu, wa'inda suke zagin sa, wa yaqdahuna fihi, suke suka akan mene, akan sa, wanda babu dalili. Wa sammahu khalul mu'minin, ya kira shi da suna kawun muminai, lanahu akhu Ummu Habiba, domin shi dan uwa ne na Ummu Habiba, ihda ummahatil mu'minin, wacce ɗaya daga cikin mahaifiyan wa muminai. Allah ya ce wa azwaju ummahatuhum. Wa qad zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi Minhaj as-Sunnah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya fada cikin Minhaj as-Sunnah, ya ce niza'an bainal ulama, ya ce akwai saɓani tsakanin malamai. Hal yuqalu li ikhwati ummahatil mu'minina akhwalil mu'minina am la? Shin za a ce wa kanin matar manzo Allah ce masa kawun muminai ko ba za a faɗa ba? Malamai sun yi saɓani akan wannan, amma zance mafi inganci shine za a iya faɗa masa idan ya zama mutumin kirki, kuma sannan mutum wanda yake na ƙwarai kamar sahabi, za a iya ce masa to khalul mu'minin ne. Wasu malamai kuma suka ce a'a, tunda nasi bai kawo ba to mu bashi a yadda yake. Ina ba ta an gane, mu bashi a yadda yake. To amma dai ala kulli hal, ko da ma baka ce masa kawun muminai ba, to ai yana cikin masu rubuta wahayi, kuma sahabi ne na manzon Allah, kuma ma baddalu tabdila, bai canja ba. Yadda yan Shi'a suke faɗa wai ya kafirce bayan ya musulunta, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne kawai, zuriyar ƙarya ce. Yawa wanda suna cewa wai waye tabbatar da imaninsa? To kai waye tabbatar da naka imanin yanzu da kake kai? Waye tabbatar? Shi da ya rubuta wahayi gaban manzon Allah, manzon Allah zai bari kafiri ya rubuta wahayi a gabansa ne? Ba zai yiwu ba. Yawa, saboda manzon Allah la yaskutu anil batil. Idan ka ce baka yadda da imanin Muawiya ba, to kai yau waye yadda da imanin ka? Ina wahayin da ya sauka ya ce kai dan shi kai mumini ne yau? Ina wahayin yake? Babu, babu. Saboda haka barna ne, bata ne, barna ne, bata ne ka kama fada da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu gaira babu dalili, haka kawai, saboda ka tsane su, saboda kiyayya, saboda kin Allah, saboda kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine hanyar da zai kai mutum zuwa ga hawiya, zai kai mutum zuwa ga hawiya. Yawa, saboda haka ya kamata gaskiya mutane su wato ainihin mai da hankali. Muawiya bin Abi Sufyan ya rasu ne a garin Damascus, kuma ya rasu ne bayan ya ba da wasiya akan wanda zai zamo a sarki a bayansa, shine Yazid ibn Muawiya, ɗansa kenan. Aka kuma bisna shi a Damascus. Ya rasu ne a Rajab shekara ta 60 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi jagoranci tsawon shekara 20 yana mene? Yana jagoranci. Shekara 20 yana jagorantar mutane. Ya kafa daular musulunci, ya yi ƙoƙari matuƙa sosai, ya musuluntar da mutane da yawa. Mutum ne siyasi wanda da yawa daga cikin samfarin siyasa na littattafan 'yan siyasa sun ɗauka ne daga cikin rayuwar Muawiya bin Abi Sufyan, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa da wato ainihin ƙwaƙwalwa mai kyau wajen nazzama tsarin musulmai. Har yana faɗa wa gwamnoninsa yakan cewa ba a matsanta wa mutane da yawa. Idan na matsanta na matse waje don mutane su gyaru a matsayina na shugaban ƙasa, to ku bassaɗa musu, ku sake musu su ji daɗi a wajen ku. Saman aka matse ta, to jihohi buɗe ta ake yi. Idan aka matsa jihohi, to mu sai mu buɗe sama. Amma ba a matsanta wa mutane a matsa sama a matsa ƙasa irin yadda ake mana a ƙasan nan. Yawa, saboda idan hayatu turaf ta yawa wa mutane, to akan samu matsala. Hayatu turaf shine jin daɗi, kowa na cikin jin daɗi, to daga nan mutane suke fara samu tunanin hanyar da za su yi su kara gwamnati. To shi yasa idan aka ji daɗin na ɗan shekara 2 3, to sai a matsa sama. Ya ce to idan na matsa sama, ku sake ƙasa, jihohi a ji daɗi. Idan kuka matse jihohi, to ni sai in sake wa mutane a sama. Sai zama mutane ba a bar su ba, ballantana su dinga mummunan tunani akan gwamnati. Wannan siyasa ce, it's a politics. Yawa, to Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine Muawiya. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Mu mun yadda Muawiya mutumin kirki ne, mun yadda sahabi ne na manzon Allah, kuma mun yi imani da wannan.
Allah ya datar da mu. Malam ya ce a sama kenan. Ok, yayi magana a nan ƙasa yake cewa al-khilafa, ya ce shi khalifanci, al-khilafatu mansib kabir wa mas'uliyya azima. Yace ita khalifanci wani matsayi ne da kuma nauyi mai girma. Wa hiya tawalla tadbirul muslimina bihaythu yakunu huwa al-mas'ul al-awwal min fi dhalik, ta yadda mutum za a wakilta masa al'ummar musulmi ya zamo shine yake wato ainihin wakiltan al'amuransu, ya zama shi wakili ne akan al'amuran musulmai, abubuwan da suke gudanarwa da sauransu. Yaisu yakunu huwa al-mas'ul awwal wa hiya fardu kifaya. Ita fardu kifaya ne, li'anna umuran nas, lamari ne wanda wani na iya ɗauke ma wani, saboda jagorantar mutane la taqumu illa biha, baya yiwa dole sai da ita. Wa tahsul al-khilafa bi wahid min umuri salasa, mutum ba zai zama khalifa ba sai ɗayan biyun uku sun faru. Abu na farko, annasu alaihi min al-khalifa, a samu nassi wanda yake tabbatar da cewa shi khalifa ne daga wajen manzon Allah ko kuma daga wajen wanda ya gabace shi, kamar yadda Abubakar yayi wa Umar. Annasu alaihi min al-khalifa as-sabiq, khalifan da ya gabata ya ce inna rasuwan ne khalifa na. Fi khilafati Umar bin Khattab, kamar yadda ya faru a Umar bin Khattab, fa innaha bi nassin min Abi Bakr radiyallahu anhu. Abubakar ne ya ce bayana Umar ne, sai ya zama khalifa. Abu na biyu, asani ijtima'u ahli al-hill wal aqdi, mutane ma'abuta hankali waɗanda suke zama a fada kenan, wayannan senate da a ce ko kuma management su zauna sai su ce wane ne khalifa, sawa'un kanu mu'ayyanin, sawa'un su din an ayyana su ne min al-khalifa, daga wajen khalifan da ya gabata as-sabiq, kama fi khilafati Usman, kamar yadda ya zo a Usman ya ce da wane da wane da wane su shirya, Umar ka ya ce da wane da wane su zauna su yi magana su cire khalifa, aka cire Usman. Fa inaha bi jima'in min ahli al-hilli, to wannan ya haɗu ne da waɗanda aka wakilta su, wal aqdi, kuma waɗanda da ya kamata su kulla, al mu'ayyanina, wanda shi Umar ya zaba, min qibali Umar radiyallahu ta'ala anhu, ta fuskan Umar, Allah ya kara masa yadda. Amma gairu mu'ayyanin, ko kuma ya kasance ba ayyana su ba, kama fi khilafati Abi Bakar radiyallahu an, kamar yadda ya zo a khilafan Abubakar, ba ayyana wasu ba, su kawai suka zauna suka ce Abubakar yayi, ala ahadi al-aqwal, a mafi maganganu mafi rinjaye. Wa kama fi khilafati Ali radiyallahu an, ka kuma yadda ya faru a khilafancin Aliyu, ai wasu ne kawai suka daura shi ba tare da an ayyana su aka ce su din su daura shi ba. Su suka ce suka bayan sun kashe Usman suka zo suka ce masa ya hau kan mulki, kuma ya karɓa yi. To wannan na faruwa, wannan ya halatta. Abu na uku shine alkaharu, a samu rinjaye, shine wal ghalaba, shine a rinjaye, mutane su ba da rinjaye, ko kuma shi mai son khalifancin ya zama ya rinjaye wanda yake kai bayan mutuwarsa, ya rinjaye mutane, mutane suka yadda akan yayi, ya buwaye su. Kama fi khilafati Abdul Malik bin Marwan, kamar yadda ya faru a khalifancin Abdul Malik bin Marwan, hina qatala Ibn Zubair, kamar yadda aka kashe Ibn Zubair, wa tammat al khilafa lahu, sai ya kasance shine khalifan musulmai. To wannan na faruwa idan an kashe khalifan, to kwamandan da ya kisan sai ya zamo shine wa? Shine shugaba. Wannan na faruwa shi ma dukansa yana iya zama hanya ne da da a jagoranci al'ummar musulmi. To kaga kenan a cikin tsarin babu tsarin mene zaɓe na demokradiyya, saboda demokrasi muna yin sa ne a babin lalura. Lalura ta samu a cikin demokrasi. To saboda haka kuma ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, ita lalura tana halatta abubuwan da ba su halatta ba ma a cikin musulunci. To lalura ta samu a cikin demokrasi. Imanin da kowane musulmi ya kamata yi shine ya kaddara yana yin demokradiyya ne a matsayin lalura. Idan har ya kuskura ya ɗauki demokradiyya ta fi tsarin musulunci, to ya kafurta. Amma tunda ba mu da amirul musulmi na wanda zai tsaya ya mana jagoranci na musulunci, sai mu karɓe ta a matsayin me? Lalura. Muna tafiya ne ƙarƙashin ta a lalura, tana mana albashi ne a lalura. Muna tafiya Federal High Court ne, State High Court a babin mene? Lalura. A matsayin mu na musulmai da ya kamata Qur'ani ne zai mana jagoranci. To.
To amma ba shari'ar musulunci ake yi ba. To sai mu karɓi wannan mu yi aiki da shi har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki da tabbatar mana da shari'ar musulunci. Ba lalle sai akan mu ba, ta yi yiwuwa sai akan jikokin jikokin mu, sai Allah ya tabbatar da wannan. An fahimta? Amma mutum ya ɗauki makami ya ce zai je takali wancan ya kashe wannan sai an yi shari'ar musulunci, wannan kuma dabbanci ne da rashin ƙwaƙwalwa wannan. Saboda baka da jagora da kwamanda na musulunci wanda zai ɗaura ka akan wannan tafarkin. Wannan ba addini ba ne, kamar yadda irin yadda yan ba boko suke yi. Ba addini ba ne wannan, ba kuma karantarwar musulunci ba ne wannan, ta'addanci sunansa. To saboda haka idan kuna son haka sai ku sanya ƴaƴanku su yi karatu na boko, su yi karatu, a samu masu digiri, a samu masu masters, a samu masu PhD. Idan suka zo suka ɗauru akan ƙasar, suka zamo shugabanni, sai suka muku tsari na shari'ar musulunci, shikenan sai ku ajiye wancan tsarin a gefe. Ba shikenan ba? To amma ku fito da tsari, ku dinga shiga ƙauyuka kuna kashe mutane. Yanzu gashi nan a Niger, wani yanki daga cikin yankuna na jihar Niger, kun zo kun shiga cikin gari, su mutanen cikin gari da suke dan noma, suke dan zuwa makaranta da 'ya'yansu, kun hargitsa garin, an hana garin zaman lafiya, wai da sunan kuma tsarin musulunci ne. Wani musulunci ne tabbatar da wannan? Wallahi wannan ba musulunci ba ne, ta'addanci ne wannan. Haka suddan mutum musulmi na zaune yana zuwa makaranta, yana yin noma, ya ciyar da gidansa, ya samu abin da zai rayu. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Ka zo kar kawai da makami ka kore shi a garin, ka kama ƴaƴansa, ka je ka sa su wai dole su zamo mayaka, ka ba su bindigogi da sauransu, kuma ka ce wannan addini ne? Wani addini ne koyi da wannan? Wallahi wannan ba addini ba ne ba, ta'addanci ne wannan, ta'addanci ne, ta'addanci ne wannan. To kaga sai kaga al'ummar musulmi an kasa gane ina ake so a dosa. Ga matsalan ba boko, ga ISWAP ko da sauransu, ga kidnapping, ga 'yan bandit da sauransu da wane ne. To yanzu ga kiraye-kiraye da wasu suke akan maganar cewa a tashi domin a yi me, domin a samu sulhu tsakanin mutanen nan 'yan bandit da wane ne, tsakaninsu da gwamnati. Yawa. Idan da za a samu sulhun in dai da su gyaru su kintsu, hakan shine daidai ai. A kira su su ajiye makamansu, a musu tarbiyya, a ba su ilimi ingantacce, a kyautata kwakwalwansu, a nemo malamai da suka yi karatu akan psychology su zaunar da su, su karantar da su, su gyara musu ƙwaƙwalwa, su fahimci ran ɗan adam na da muhimmanci. A ƙwace makaman hannunsu, a ba su sana'o'i, a zaunar da su, a kula da iyalansu, a gina makarantu, a sa su rugagensu, a gina makarantu a ciki, a koyar da iyalansu. To kaga da hakan zai fi. Amma fa a lokacin da suka ƙi haka, suka ƙi a yi zama tare da su, su kashe wancan, su kama wannan, su ɓarnata wannan, su yi fashi ma wannan, to fa a nan fa musulunci kuma bai yarda da wannan ba. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula an yuqattaluhu aw yusallabuhu. Wanda ya zo da barna hukuncinsa shine mene? A sare wuyansa ko a tsire shi a gaban mutane. Kenan duk dan bandit din da aka kama shi hukuncin kisa ne a kansa. Duk dan fashin da aka kama shi hukuncin kisa ne a kansa. Dan kidnapping hukuncin kisa ne a kansa. Wannan shine. Amma tunda ba tsarin musulunci muke ba, constitution ɗin kasan ta ba da dama idan za a yi sulhu, kamar yadda idan muka koyi baya kaɗan, ai kaga sulhun da aka yi yau duk barnan da 'yan bandit suke yi, ina tsammanin jama'an da suka kashe bai kai kaso 3 cikin 10 na jama'an da 'yan Niger Delta suka kashe ba. Haka ne malam? Ga 'yan Biafra ana fama da su. To kaga tunda aka yi sulhu da 'yan Niger Delta har aka gina musu ma'aikata ko? Har sakatariya aka musu. A lokacin wa? Shugaban kasa 'Yar'adua. Lokacin 'Yar'adua. Jonathan ya zo ya ƙara kan abubuwan da ya samu, ya ƙara akan wasu abubuwa nan, ta ƙoƙarin a janyo su a mai da su mutane. To haka wa'annan ya kamata a musu idan sun ƙi suka yi turjiya, to a ɗauki mataki a kansu, tunda ba shari'ar musulunci muke yi ba. Mu fahimtar mu kenan. Duk wanda ya turjiya a ɗauki mataki a kansa. To amma tunda constitution na ƙasan ta ba da dama akan a yi sulhu, to a nemi sulhun da su a zauna da su. Idan sun ƙi a yi shelin ɗinsu. Wannan shi ne. Yawa. Saboda haka akan wannan tsari, tsari ne wanda ya kamata hukumar ƙasa ta ɗauki mataki akan wayannan al'amura. Kuma gaskiya wannan tsari da ake tafiya a kansa, an hana mutane noma musamman a jihar Niger.
Wasu jihohi daga cikin wasu local government daga cikin local government an tarwatsa su, an hana su zama, an kori matansu, an kama 'ya'yansu. Gaskiya wannan abubuwa mummunan abu ne, kuma wallahi muna faɗa da babban murya, wannan ba tsarin musulunci ba ne. Musulunci bai karantar da wannan ba. Saboda haka musulunci ya yi hannun riga da wannan. Ba haka ake da'awa ba, ba haka ake da'awa ba. Yawa, la ikraha fi din, kad tabayyana rushd min al-ghay. Wanda bai shigo musuluncin ba ma musulunci ya ce ba dole ba ne ka sa shi addini dole ba, ka karantar da shi ne. Ba inda musulunci ya ce ka ɗauki mataki ka tilasta mutum sai ya yi addini a dole. Musulunci ba a yin sa a dole, sai idan mutum yana so ne, bi tumaninatin nafs yake yi. Allah ya fahimtar da mu addini. Shi yasa ƙaramin sani kukumi, in ji Hausawa. Yawa, bature ce a little knowledge is a dangerous thing. Shine kaga ƙaramin sani bala'i ne a cikin al'umma. Wallahi Allah ka shiryar da mu. Malam ya ce wa minas sunnati, yana cikin aqidan Ahlus sunna, as-sam'u wa ta'a, ji da biyayya, li a'immatil muslimina wa umara'il mu'minina, ga jagoran wurin musulmi da kuma sarakuna na mu'minai, barrihim wa fajirihim, mai biyayya a cikinsu da kuma wanda ya fanɗare, dole ne mu masa biyayya. Ma lam ya'muru bi ma'asiyatillah, matukan ba su yi umarni da sabon Allah ba. Idan suka yi umarni da sabon Allah, fa innahu la ta'ata li ahadin fi ma'asiyatillah, to ba a yin biyayya mu wani cikin sabawa Allah. Yace wa man waliyal khilafa, duk wanda aka bashi khalifanci, wanda aka bashi khalifanci, duk mutumin da aka ɗauki khalifanci aka bashi, in dai an bashi khalifanci na al'umman musulmi, matuƙar aka bashi khalifanci na al'umman musulmi, wa radu bihi, kuma suka yadda da tsarinsa, suka yadda da shi, au galabahum bi saifihi, ko kuma ya rinjaye su da takwabinsa, da yaƙi ya ƙwace ƙasan, hatta sara khalifatan, har ya zamo khalifa, wa summiya amiral mu'minin, aka kira shi da suna amiral mu'minin, wajaba ta'atu, to dole ne ka masa biyayya. Wa harumat mukhalafatuhu, an hana ka saba masa. Wal khuruju alaihi, an hana ka fita masa a giya, ka ce da ka ware. Wa shaqqu asal muslimina, an hana ka raba tsakanin al'ummar musulmi. An ji wannan? Malace hukumu ta'atul khalifa, hukumu ta'atil khalifa, hukuncin yin biyayya wa khalifa a shari'ar musulunci. Da'atul khalifa wa ghairihi, yin biyayya wa khalifa da kuma waninsa, min wulatil umuri, cikin waɗanda suke jagoranci, wajibatun fi ghairi ma'asiyatillah, wajibi ne akan abin da bai saba wa Allah ba. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, la tajidu qauman, Allah ya ce ba za ka samu mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, yuwaduna man habba Allah wa rasula, kuma kaga suna yin biyayya wanda ya saba wa Allah da manzansa. Wa liqauli sallallahu alaihi wa sallam, faɗin manzo Allah, as-sam'u wa ta'a ala al-muslim, biyayya, ji da biyayya akan musulmi, fima ahabbahu, fima ahabba, cikin abin da Allah yake so, wa kariha, ko ya kyamata, wannan wajibi ne. Malami Umar bi ma'asiyatin, matuƙar wannan jagora bai zo da sabo ba. Fa idza amara bi ma'asiyatin, idan ya zo da sabo, fala sam'a wala ta'a, babu biyayya babu kuma ji. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Sai ya ce wa sawa'un kana al-imamu barran, wannan jagoran ya kasance mai muku adalci ne, wa huwa al-qa'imu bi amrillah, shine wanda yake tsayuwa kan al'amarin Allah, wa tarkan, ko kuma yake kuma barin abin da ya saba wa Allah, aw fajiran, ko kuma fajiri ne, wa huwa al-fasiq, shine fasiki, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah, illa man waliya alaihi walin, sai dai wanda aka wakilta masa wani jagora, fara'ahu ya'ti shay'an fi ma'asiyatillah, sai ga wannan yana zuwa wa abin da ya saba wa Allah, falyakra ma ya'ti min ma'asiyatillah, to ya kyamaci abin da aka kawo na saban Allah, wala yunzi'anna yadan min ta'atin, kada ya cire hannunsa cikin biyayya. Idan Allah madaukakin sarki wakilta muku jagora, ko azzalimi ne, dole ka masa biyayya. Bai halatta ka haɗa mutane ka masa tawaye, bai halatta ba. A aqidan Ahlus sunna wannan abin tabbatacce ne. To amma wannan kuma bai hana freedom of speech ba. Su da kansu suka kawo democracy, suka ce siyasa rigar yanci.
San idan ba na manta ba, shi katafolin Malafoko ne sunansa ko wane ne, wanda ya fara wannan shugaban kasan America, wanda ya fara ya rubutu akan demokradiyya ɗin nan, wanda ya kawo magana akan democracy to the people, for the people, of the people. Yake fada, ya ce ita siyasar gaba ɗayanta tana under freedom of speech ne, tana ba da dama ne akan mene? Akan human rights, akan kai abin da ya shafi wato ainihin ta ba da dama wa mutum a right to talk, right to religion, right to life, right to expressing to phrase da sauransu. Sannan tana ba da dama na gender equality tsakanin al'umma, mace mata su zama mene? Rawani, wai kallafi tsakanin mene? Tsakanin rauna. Woman can do, woman can do ko woman can do it better, ko kuma woman can do it.
What man can do, woman can do.
What man can do, woman can do it better a fahimtar su. To mu a musulunci ai mace she can do it better ai bai yiwuwa, saboda su asalin su manzo Allah ya gaya mana naqisatu aqalin ne wa dinin, suna da rauni a addinin su da kuma mene? Da rayuwarsu. Kuma su ma sun tabbatar da haka. Da haka suna cewa ka san mu mata ba mu da hankali, da bakin su suke faɗa. Yawa. To idan haka ne, ga tsarin musulunci nan. Tsarin musulunci shine ma mace ba ta yin mene? Ba ta zama gwamna, mace ba za ta zama ciyaman ba, mace ba za ta zama shugaban kasa ba, mace ba za ta zama mene ba? Kansila ba. An fahimta? Sai dai ƙananan jagoranci wanda ba su kai ko ina ba shine ake ɗaura mace akai. Irin ƙananan jagoranci haka, kamar yadda Nana Aisha ita jagoranci wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi zuwa ina? A waqatu Jamal. Ita ce jagora. To ƙaramin jagoranci ana iya ɗaura mace akai, matuƙar da amni da kuma mutunci da kuma za ta iya kare mene? Martabanta. Kamar makaranta, za a iya wakilta mace akan makaranta, za ta iya jagorancin al'umma. Da malaman makaranta wasu 'yan tsiraru za ta iya mene? Jagorancin su, kamar principal, kamar headmaster, kamar abin nan haka, kamar wani dan ministry, Ministry of Education, za a iya ɗauka a bata, za ta iya lura da wannan, tana da ilimi. Wannan ƙaramin jagoranci ne duka za a iya ɗauka bata. Amma shugaban ƙasa, gwamna, reps, senator, a tsarin musulunci mu mace ba ta yi. Muna magana kan tsarin musulunci.
Ai, ko na kafirci na duk Amerika ai ba su taɓa ɗaura shugaban ƙasa mace.
Ina ba ta an fahimta ai. To idan muka zo tsarin demokuraɗiyya da suke magana kan gender equality da ake so a kawo, to idan ka duba tarihin America, babu wata mace da ta taɓa yin mene? Shugabancin ƙasa. Sai dai ana iya samun mene? Sakatariya, sakatariyan waje ko na ciki. Yawa, kamar yadda aka samu irin su Hillary Clinton da sauransu da wane ne, da kuma wacce take ci yanzu, asalin 'yar ƙasar Indiya nan ko? Kamar asalin 'yar ƙasar Indiya ne ai. A'a, ba Amerikiya ne yanzu.
Kamala Harris mataimakiyar shi.
Eh, mataimakiyar shugaban ƙasa ita ce 'yar asalinta, asalin tarihinta na kamar 'yar ƙasar Indiya ne ko?
Eh, Kamala Harris ba.
Yawa. To irin wa'annan mu musulunci ya gaya mana lan yufliha qaumun lan yufliha qaum wallu amrahum imra'a. To tsarin mace mu idan za mu yi musuluncin mu yadda ya koyar da mu shine ba za mu zaɓi mace mu ɗaura ta a matsayin shugaban ƙasa ba, ba za mu ɗaura ta a gwamna ba, ba za mu ɗaura ta a sanata ba, ba za mu ɗaura ta a reps. Muna magana akan tsarin musulunci. Duka wannan jagorancin ya fi ƙarfinta, ba za ta iya ba. Saboda manzo Allah ya gaya mana mace ba za ta yi, ba za ku taɓa rabauta ba kan kun tsaura mene? Mace akan jagorancin ku. To amma ka dawo constitution, an ba da wannan daman, an ba da wannan daman, an bayar. An gane? To da saboda haka kina da zaɓi, ko ki bi musulunci Allah madaukakin sarki ya miki rahama, ko ki saba wa musulunci, ki saba wa manzon Allah, ki je ki haɗu da Allah madaukakin sarki. Amma asalin jagorancin ki a cikin gida ki tarbiyya da sauransu, amma ba hana ki karatu ba. A cikin malamai Imam Shafi akwai malamai mata. Ya halatta ki karatu, ki tara ilimi mai albarka. Fitowa kuma da buɗaɗɗen fuska social media kina wa'azi, wannan shi ma wani abu ne na daban a musulunci.
Saboda asalin musulunci ya tabbatar da ke ne wa karna fi buyuti kunna. Amma ba laifi ba ne ki wa'azi, ki rufe dukkanin jikinki ki wa'azi a ɗauka a yada wa al'umma. Amma ki fito da buɗaɗɗen fiska, ki yada fuskanki kina tallan magani na mata, kina faɗan yadda ake sha'awan zama tare da mace, kina ba da labarin maɗigo da liwati a cikin wa'azinki, kina mace ana yada wa duniya. Wannan kuma sabuwar bid'a ne wanda mata da sunan sunna da ƙaryan karuwanci a baya suka buya bayan wannan. Muna faɗa da wannan shi kuma mun barranta da shi, ba karantarwar sunna ba ne wannan. Dan Nana Aisha bata irin wannan karantarwan ba. Inda ke tallan maganin ki, je ki tallan maganin ki kawai na sha'awa da sauransu da tsumin mata, wannan daban. To wannan shine abin da nake so a fahimta. To yayin da muka samu kanmu demokradiyya ta zo ta jabbara wannan, kuma ba mu da ƙarfi na executive da za mu iya karɓa, to ya za mu yi? Sai mu karɓa a matsayin mai lalura, sai mu kasance a cikinsa. Amma dole mu ilmantar da iyalanmu musulmai da mata su fahimci ga yadda abin yake a musulunci. Wanda ya yi ya rage, in kai biyayya, wa in tuti'uhu tahtadu, ki kai biyayya wa addinin musulunci da kantar manzo Allah, kin shirya, sai ki samu aljanna. Idan kika ki, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Nan kuma zaki je ki hadu da Allah lokacin da kika kin biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta ai. To saboda haka wannan shine tsarin a shari'ar musulunci, kuma wannan ita ce fahimtar mu. Mu mace ba za ta yi jagoranci ba a tsarin shari'ar musulunci. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Da haka malai ce wal hajji wal jihadu ma al imamati madiyani nafidani. Hajji da jihadi suna nan tabbatattu ne a shari'ar musulunci, sai dai ba jihadi sai an samu jagoran musulmi. Shine idan aka je ba jihadi ba fa shine wannan ta'addanci da wannan mutanen suke yi ba. A'a, idan aka zo jihadi, kafin a fara yin jihadi sai an kafin a shiga mutane da sunan za a yi yaki, ka gane musulunci ba fa asalin yaƙin yake so a yi ba. A'a, yana so ne mutanen su karɓi musuluncin. In kuka zo garin sai ku musu da'awa tukunna. Idan suka yadda da su shiga addinin musulunci, da ku yi da'awa ku shigar musu da addinin musulunci, su karɓa su musulunta. Asamu minni dima'ahum, shikenan jinin su ya tsaro. Manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce Allah ya mun umarni in yaƙi mutane sai sun shaida babu mota da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne. Kai kuma ka zo yaƙin naka akan mutanen da suka yi da manzon Allah ne musulmai, a masallaci ka sa musu bom, a kasuwa ka tashe su, ka zo ka harbe su. Wallahi wannan ba addinin musulunci ba ne. Wala ba musulunci kake yi ba. Yawa. Da saboda haka da'awa ake fara yi a nusantar da al'umma tukunna. In sun karɓa fa lillahi alhamdu, in ba su karɓa ba shikenan. Yawa. In ba su karɓa ba kuma suka yi inadi, suka hana a yada, suka gwace da su gwada kwanjinsu da shugaba musulmi, shugaban ƙasa musulmi, ko gwamna musulmi, ko kwamandan musulunci, to a nan sai musulunci ya tashi ya faɗa da su. Kuma idan aka je faɗan, banda mata, banda yara ba a kashe su, banda wanda ya shiga cikin coci ya ɓuya, shi bai nemi ba, bai ce zai yake ku ba. Yawa. Allah ya samu gane. Haka shi yasa shi jahilci fitina ne cikin al'umma. In ba a karanta da al'umma, musiba za a shiga. Wala musiba za a shiga, mala musiba za a shiga. Allah ya fahimtar da mu addini. Mala ya ce wa salatul juma'a khalfahum ja'iza. Sallan juma'a a bayan jagora ko azzalimi ne dole ne kai. In dai sallah ta same ka, karkace a ai ba mutumin kirki ba ne, a ai bai biya albashi ba, da haka ba zan yi sallah bayan sa ba, a bai biya yan fansho ba, ba zan yi sallah bayan sa ba. Ba wanda ya aike ka wannan. Sawa'un kanu abraran, jagororin sun kasance masu adalci ne, au fujaran, ko kuma menene, ko fajirai ne. Lianna mukhalafatahum, saboda saba musu, fi zalika kaka tujabu shakka asal muslimin, da ka iya raba kan musulmi, wa tamarrud alaihim, kuma da ka iya musu mene, tawayi. To wannan shine abin da muke faɗa a ɗazu. Tunda demokradiyya ake yi, an ba da dama na freedom of speech, to muna da right to talk. Kuma 'yan siyasan su kansu sun yadda siyasa ba ta tafiya sai da mene, sai da adawa. To babu laifi ka fito ka zo ka yi magana, amma abin da aka hana shine mene, kai addressing ɗin shugaba da sunansa, Ka ci mutuncinsa akan mene? Akan mimbari. Amma matakalayyan da ka biyo, shugaba bai yi daidai ba, bai biya albashi ba, a matsayinka na malami a gari baka taɓa yi masa magana ba, to ka je ka fara samun sa ka masa nasiha. Ka masa nasiha na farko akan albashin jama'a: ranka ya daɗe, mutane fa suna cikin wani irin hali, mu ne wakilansu. Lokacin kun zo mun muku kamfen akan cewa a biya su, to ai ƙoƙari a biya albashi, sai ka ba da lokaci. Yawa. Ko kuma ya faɗa maka dalilansa ga verification da yake da sauransu, kaga zaka duba ka gani, sai ka ba da lokaci. Daga baya ka sake komawa ka masa nasiha idan wani abin ya taso. Ranka ya daɗe, babu ruwa a cikin gari. Ka masa nasiha bai gyara ba. Ka sake koma, ranka ya daɗe, matsalan wuta a cikin gari, bai gyara ba. Ranka ya daɗe, matsalan tituna, bai gyara ba. To a nan sai ka hau mimbarinka. Duk nasihan da ka masa baya hawa, to sai ka hau mimbarinka sai ka yi magana, amma ba za ka kira sunansa ba. Ina fata an fahimta. Ba za ka kira sunansa ba saboda mene? Saboda ka zauna a zauna lafiya. Saboda constitution ɗin ƙasan, idan ka kira sunansa yana da daman ya iya shigar da ƙaran ka ya ce ka masa defamation of character, ko ya shigar da kai ƙarƙashin cyber stalker, sai a ɗaure ka. Amma idan ka fito ka faɗi ainihin gyaran kake so, wanda ka bi hanyoyin da ya kamata, to kaga za a samu maslaha. Ni wannan ita ce fahimta ta, shine inkarul alani ala sultan. Wannan fahimta ta ce cikin maganganu na magabata, abin da nake kai kenan. Ban kuma ce dole sai mutum ya ɗauro akan abin da nake kai ba, amma ni fahimtar da na gani kenan. Yawa, irin fahimta na rubutun Sheikh Dr. Jalo Jalingo wanda yayi a nan wajen, ina tare da shi akan wannan fahimta. Yace inkarul alani ala sultan la yunkira alai, ba a inkari, sai dai akan duba wanda zai yi inkarin shi ya yake ne. Kai da zaka yi inkarin, idan ka yi inkarin za a iya kama ka a walakanta ka, kuma inkarin ka ba zai je ko ina ba. To kaga inkarin ka kusan bai da amfani kenan, sai dai ka sauke nauyi. Amma idan kai inkarin na da tasiri, wallahi in baka yi ba sai Allah ya tambaye ka. Malamai wayanda ake jin maganar su, mutane suna cikin wani irin hali, sai kuka ji ku yi magana, Allah zai tambaye ku. Ai kun yi magana akan ayi zaɓe, to me yasa ba ku yi magana akan ayi adalci ba? Allah zai tambaye ku akan wannan. Yana fata an fahimta ai. Wannan ita ce fahimta ta ne. To saboda haka tunda constitution ɗin kasan ta ba mu dama mu yi adawa, mu yi kaza, to za mu yi adawa, amma babu cin mutunci, tunda dama cin mutunci musulunci ya hana shi. To wannan abin shine abin da wasu daga cikin Ahlus sunna ba su gane ba. Yawa, da haka wani da ya je aka dumama shi a prison, da ya dawo sai yake so ya faɗa da wannan abun, ya ce wai inkarul alani ma gaba ɗaya bai halatta ba. Me dalili? Saboda shi an masa gargaɗi, ya shiga prison ya kwana 70 da ɗori, don haka da ya zo bari ya faɗa da aƙidan Ahlus sunna ma gaba ɗaya. Da haka dukkanin gwamnan da civil defense suke ƙarƙashin sa, DSS suke ƙarƙashin sa, police suke ƙarƙashin sa, to bai halatta ka masa magana a gidan rediyo, bai halatta ka masa mene, ka fito ka yi adawa. Kaga har demokradiyyan yana faɗa da ita, ba ma musuluncin ba. Kaga bai ɗauko gyarawa ba kenan, ya zo ne ya ɓata komi, ya kuma hana freedom of speech, ya kuma yi faɗa da demokradiyya, ya kuma yi faɗa da Ahlus sunna. To kaga faɗan yayi yawa kenan. To dole ne idan za mu yi abubuwa mu dinga duba mahanga na addinin musulunci da abubuwan da za su zama maslaha wa al'ummar musulmi. Allah ya datar da mu, Allah ya fahimtar da mu addini. Malam ya ce wal hadisu alladhi zakarahu al muallif, hadisin da malam ya faɗa, salasun min asli al iman, abubuwa uku suna asalin imani, hadisi ne wanda yake da'ifi. Kama ramaza lahu Suyuti, kaman yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin Sahihu Jami'u Sagir, wa fihi rawin, akwai wani rawi wanda yake majhuli ne. Imam al-Munziri ya faɗa cikin Mukhtasar Abi Dawud ya ce shibhul majhul, ya ce yana wannan rawin yana kama da majhulai. Yana ɗibi kai da abin da ya shafi wato ainihin shibhu majhul ne shi, yana kama da wato ainihin waɗanda suke da jahala a cikin riwaya ta nasu. Ka'ida na gaba ya ce wa minas sunnati, abin da wasu ba sa son ji. Oke, bari mu karasa karanta. Yace was-salasatu al-khisal al-madhkuru fihi al-kaffu amman qala la ilaha illa Allah. Wannan abubuwa da muka faɗa, ya ce yana magana akan cewa dole ne ka kame takwabinka da bindiganka akan wanda ya ce la ilaha illallah. Wasaniya na biyu, al-jihadu madin, jihadi na wanzuwa. Ba wani zamani da zai zo a ce babu jihadi, sai dai ko idan kun cika ka'idan za ku yi, in ba ku cika ka'idan ba za ku kame, amma jihadi na nan. Al-imanu bil iqdar, imani da kaddara wajibi ne.
Dole ne mutum ya imani da shi. Sai ce wa minas sunnati, wa maganan nashi bai kare ba. Wal khuruju ala al imami muharramun, fita akan kin yin biyayya wa jagora, shugaban ƙasa ko gwamna ko sanato ko reps, ya ce wannan muharramun, haramun ne. Ka masa tawaye, ka ja mutanen ka kuta da bala'i, haramun ne wannan, irin yadda yan baboko suka yi, haramun ne. Sai ce li kauli Ubadah bin Samit radiyallahu an, saboda maganar Ubadah bin Samit radiyallahu anhu ya ce baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sam'i wa ta'a, ya ce mun yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan biyayya, mun yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a, akan ji da bi, fi man shatina, muna cikin nishadi da kwanciyar hankali, wa makarahina, da kuma cikin munaki, wa usrina, muna cikin tsanani, wa yusrina, da muna cikin sauƙi, wa atharatan alaina, ko da kuwa shagororin mun zaɓe su sun koma sun shimfiɗa ni'ima a kansu, suka tsayar da ni'iman da 'ya'yansu da danginsu. Kaga kamar yadda yake faruwa a Najeriya kenan. Suka watsar da ku, ba su muku adalci, amma kuma suka koma adalcin wa kansu suke, suna teɓa, suna hawa manyan motoci, suna yawon su. To dole ne ka musu biyayya. Wa alla nunazi al'amr ahlahu illa an tarau kufran bawaha. Yace mun yadda cewa ba za mu ɗage hannunmu ba mu yi tawaye, mu tada zanga-zanga ba. Zanga-zanga haramun ne a musulunci. Illa an tarau kufran bawaha, sai dai idan sun bayyana kafirci a fili. Indakum fihi min Allah burhanun, to a nan wajen muna da hujja daga wajen Allah. Anan sai mu yi mene? Sai mu ki musu biyayya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu yake cewa, manzala sallallahu alaihi wasallam yake fada, ya ce yakunu alaikum umara'un, manzala ce da ku samu jagorori a bayan ku, ta'rifuna wa tunkirun, za ku ga gaskiya tattare da su, wa tunkiruna, kuma za ku ga abubuwan kyama. Faman ankara faqad bari'a, duk wanda ya musu inkari akan abin da zai iya, ya ga mummuna, ya musu nasiha a ɓoye, kazalika ya nasiha na abin da yake bayyana a bayyane. Wa man kariha faqad aslama, ya ce to wannan ya riga ya baranta. Wa man kariha faqad aslama, duk wanda ya kyamata gwargwadon imaninsa, to shi ma ya aminta. Walakin man radiya, duk wanda ya yadda da zaluncin su, ya taimake su akan zaluncin su, suna zaluncin ana faɗa musu kuma yana bin bayan su, gashi zalunci ne, ya tabbatar zalunci ne, kuma ya tsaya akan, ya doge akan zai ba su kariya, wata ba'a ya bi su, to hakika ya halaka. Kalu, sai sabon manzo suka ce afala nuqatiluhum, ba da mu ɗauki takobi mu yake su ba irin wayannan, mu musu tawaye ba, suna mana abubuwan da ba ma so, shagunan mu za su rushe, za su daga mu a waje, mun shirya ko ba mu shirya ba, ba za su biya mu albashi ba, ba za su biya mu fanco ba, ba za su biya mu kaza ba, ba za su biya kuɗin hutu ba, ba za su yi kaza ba. Sai ce ba za mu yake su ba. Sai manzo Allah ya ce kul, a'a, banda zanga-zanga, banda yaƙi, in ji manzon Allah, banda yaƙi. Sai ce la ma sallu, la ma sallu. Manzon Allah ya ce a'a, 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 matuƙar suna sallah ku kiyaye kanku. Kaji yau ina yan ba boko da wannan karatun malam, ka je ka samu mutum a masallaci ka tada shi dan kidnapping da sunan kana sallah da ƙaryan son manzon Allah, wai kana dan kidnapping, wai ranar maulidi hada kai taron maulidi saboda baka jin tsoron Allah, kuma ka je ka harbe musulmai, ka kamo musulmi ka ce a ba da miliyan 10, a ba da miliyan 100, a ba da miliyan 15. Wannan shine musulunci? Ba musulunci ba ne wannan, ba musulunci ba ne. Manzo Allah ya ce la ma sallu, la ma sallu. Manzo Allah ya ce a'a, matuƙar suna sallah ku yi addu'a, ku musu nasiha, malaman ku su isar musu da sako su gyara, amma ba za a zo a tada fitina a harbe na harbewa a cikin ku ba, irin yadda 'yan shi'a suka dinga yi wa magoya bayan su ba. Ba daidai ba ne. Saboda malamin ku Ku sa a yi tattaki, a je a harbe na harbewa, a kashe mutum a banza akan wani, ka zo ka ce wa yayi shahada. Ta ina? Shahada a gidan wa? Ga abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce ko da wasa kar ku tada hankali, ku bi hanyar da ya dace wajen warware matsalan ku. Ku bi hanyar da ya dace kan wajen warware matsalan ku. Da ka dole ne kowane malami, duk wani ɗalibi mai tasowa, matashi mai tasowa, ya san wannan aqidan Ahlus sunna. Ba a tawaye wa shugaba, ba a tada zanga-zanga wa shugaba ba tare da dalili mai ƙarfi ba wanda ya bayyana kafirci a fili ba, ya hana ku addinin ku ba. Matukar gwamnan nan yana sallah, matuƙar shugaban ƙasar nan na sallah, ku yi addu'a Allah ya kawo shekara 4 ku kada shi kawai, kuma ku gyara halinku. Dan manzo Allah ya faɗa, la ta'muruna bil ma'rufi aw la tahawunna 'anil munkar aw la yusallitanna 'alaykum shirarakum fayad'u khiyarakum fala yustajaba lakum. Manzo Allah ce ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ko ku yi hani da mummunan aiki, ko Allah ya turo shirarai fitsararrun cikinku, Allah zai wakilta a cikinku, sai ku yi addu'a, muminan cikinku su yi addu'a. Manzo Allah ce ba za a amsa musu ba, ba za a amsa ba. Saboda haka ya jama'a matasa a Najeriya, ku tsaya ku fahimci addini, ku cire wa kanku duhun kai, ku fita daga cikin zafin kai, ku fita a cikin taratsi, ku fita a cikin rashin sanin ya kamata. Wannan fa baya fada da alwala'u wal bara'u, wannan baya fada da addinin musulunci. Amma musulunci yana da dawabit, yana da qawaid, yana da sanin ya kamata, yana da yadda ake fuskantar shugaba a addinance. Mu mutane ne masu littafi, manzo Allah ya yabe mu. Ahlus sunna duk abin da zai karanta a cikin littafi yake, hujjojinsa suna cikin littafi. Mai wannan littafin sama da shekara 700 da rasuwansa, amma ka gani kamar na mana gargaɗi a wannan lokacin, kamar na mana gargaɗi ne. Da haka tunda muna ƙarƙashin demokradiyya a babin lalura, riƙe ƙuri'anka maganin kukanka, ƙuri'arka maganin kukanka. Gwamna ya maka ba daidai ba, jira shi ranar zaɓe ka kada shi. Shugaban ƙasa maka ba daidai ba, jira shi ranar zaɓe ka kada shi. Ba a maka umarni lokacin da yake mulki, yake da 'yan sanda, yake da civil defense, yake da DSS, yake da prison service, yake da kaza, yake da custom, yake da kaza, ka ce da ka tada bala'i ba. Idan ka tayar, zaka raba kan musulmai, zaka jawo a kashe musulmai a banza, kuma musulunci ya hana. Ina fata an fahimta. Wallahi duk wanda bai gane wannan karatun ba zai sa kansa a fitina. Wannan haka yake a fili, haka yake yawa. Saboda haka shi yasa musulunci kaga yana gini ne akan me? Akan masalih. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Wannan kenan. An fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. To idan ka gane wannan karatun, zai sa ka fahimta, zai sa ka fahimta, zai sa ka fahimta da kyau, zai sa ka fahimta da kyau. Wannan bai hana idan aka samu jagoran musulmi ko malami ya taso ya yi ƙarfi yana da jagorori ba a hannunsa, kamar yadda Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi. Ai ya jaddada addinin musulunci. Usman bin Fodiyo ai ya yaƙi suwa sarakunan gargajiya, ya kafa na mene? Na addinin musulunci. To amma sai da yi ƙarfi tukunna, sai da ya ƙarfi, da ya ƙarfi ya samu jagorori wanda zai kafa ya ilmantar da al'umma. Ai duk garin da ya je ya ci, yana ajiye musu malami ne ya zamo sarki. Kamar yanzu nan Bauchin Yakubu, Malam Yakubun Bauchi malami ne, ga sarauta, ga ilimi, ga jarunta, shine sarkin yakinsa. Malam Adama malami ne. Yawa, duk sauran jagororin da ya ba su tutan nan gaba ɗayansu malamai ne, malamai ne. To wannan shi kuma na faruwa, amma idan aka bi dawabit da ƙawa'id da sharuɗoɗi na shari'a, hakan zai jawo a tsare jinin musulmai. Amma idan ya zama na zai jawo a zubar da jinin musulmai, to a haƙura a bashi, a bi hanyar da ya dace wanda ba wannan ba. To yanzu kaga idan malami ya tashi ya ce zai ɗauki makami a Najeriya, zai sha mana? A zai sha? To wannan abun yanzu ba lokacin yinsa ba ne. Abin da ya kamata shine mene? Ya ilmantar da al'umma, mu ebi yaranmu da ɗalibanmu mu sa su a makaranta su je su yi karatu.
Su yi karatun boko, su yi karatun addini. Mu shayar da su addinin musulunci ala safiya. Mu kawar musu da tunanin ta'addanci a cikin zuciyarsu. Su je su yi karatu. Idan suka yi karatu suka dawo, sai su zo su karɓi, su ne za su zama gwamnoni nan gaba, su za su zama shugabannin ƙasa, su ne reps ɗinmu, su ne senate ɗinmu, su ne kansilolinmu, su ne ciyamominmu, su ne daraktocinmu, su ne famsai famsai namu. To idan suka wayi gari su ne a ciki gaba ɗaya sun san addini, za su canja abin ko ba za su canja ba? Za su canja cikin sauƙi. To wannan shine revolution na musulunci ta hanyar da za a bi a wannan lokacin, saboda mun samu matsala, ba mu da ƙarfi. Wannan karatun shi muke so 'yan ba boko su gane, suka kasa ganewa malam. Suka tayar mana da fitina, suka wargaza Maiduguri, suka wargaza Yobe, suka samu a cikin ha'ula'i, aka kashe mahaddata Alkur'ani sama da mutum 700 a banza, kuma bai yi amfani ba, bai yi amfani ba. Suka ɓata wa musulunci suna, suka ɓata sunan musulmai a Najeriya. Aka ɓata 10, ɗaya bai gyaru ba. To wannan karatun ake so a gane shi, amma ba a gane ba. To dole ne musulmai su san inda yake musu ciwo, kuma mu zama wayayyu. Manzo Allah ya ce la yakunu almu'minu imma, mu'mini bai zama dan abi yarima sha kiɗa. Mun ga me ya faru kan yan Maitatsine. Maitatsine da ya tashi ya ce zai faɗa da gwamnati, ya kare, ya sha? Bai sha ba. Mun ga abin da ya faru, yan Shi'a da suka yi tawaye tsakanin su, faɗan su da wa? Faɗan su da sojoji, sun sha? Ba su sha ba. Yan ba boko sun sha? Kwamandodinsu akwai mutum ɗaya da yake raye yanzu? Sun sha? Ba su sha ba. Yawa. To in dai haka ne, to me zai hana mu bi wata hanyar ta daban? Shine mu yi karatu. Tun daga abin da yake a aƙidar mu a musulunci ga yadda yake, mu je mu yi karatu. In muka yi karatu, mu zo mu dasa addinin cikin salama, za mu juya mu yi revolution ta dawo daidai. Kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Albani na kasan Albania nake faɗa, ba Albani namu na Zaria ba, Allah ya musu rahama dukansu. Asalin Albani, Imam Nasiruddin Albani yake faɗa akan faɗan Palestine, ya ce shi ba shi da fahimtar Palestine su ci gaba da zama a Palestine. Ya ce saboda me? Saboda yadda Allah ya tabbatar da jihadi, aka ya tabbatar da hijira, su yi hijira su bar ƙasan. Ya ce ta yaya za a ce ka kashe mutum 200 cikin Yahudawa, a zo a kashe mutum 90,000 a cikinku, kuma a ce ku ne da nasara? A ina? Ku bar wajen, ku zo ku kafa daular ku a wani waje. Inna ardi wasi'a. Ya ce a zauna lafiya. Wannan ita ce fahimtarsa, ita ce fahimtarsa. To mu ma fahimtar mu kenan akan yadda za a kawo revolution a Nigeria. Karatu ne zai kawo revolution a Nigeria, ba tashin hankali ba. Wannan fahimtar Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, akan Filistin ita ce fahimtar mu akan Nigeria. Nigeria tana buƙatar revolution ne ta hanyar karatu, ba ta hanyar faɗa ba, ba ta hanyar tashin hankali ba. ‘Ya'yanmu ne da mu musu tarbiyya, mu karantar da su addini, mu karantar da su karatun zamani, mu karantar da su tausayin al'umma, su taso al'ummansu, societinsu, environment ɗinsu, su ji da su iya ba da jininsu akan al'ummansu. Idan suka je suka gama karatu, suka yi digiri, suka yi masters, suka yi kaza, ya zama suna kishin ƙasar, suna kishin musulunci. Idan suka samu wannan, wallahi mun huta. Su ne za su zama shugabannin ƙasa. Yau ya kake ji malam? Yanzu kawai ka ɗauki 'Yar'Adua, Allah ya ji kansa da rahama. Dan Allah, lokacin da 'Yar'Adua ya ɗauko 7 point agenda a ƙasan nan, ba a yi tunanin dai kawo canji ba? Duk da cewa 'Yar'Adua ba masanin addinin musulunci ba ne 100% ba, amma wallahi gyaran da ya yi ya kawo gyararraki da yawa akan al'amura da yawa. Me dalili? Saboda gidansu akwai tarbiyya, gidan akwai kishin addini a cikin gidan, akwai kishin ƙasa a cikin gidan. Obasanjo da kansa sai da ya faɗa. An fara samun sauyi ko ba a samu ba? Ba ganin samun sauyin yasa makirci ta jawo sanadin rayuwarsa ba? To ka gani, haka tsarin yake. Misali basit, dube sauye-sauye. Lokacin da shugaban ƙasan da ya gabata Buhari, lokacin na Buhari kafin a ɓata shi, lokacin da ya karɓi PTF a lokacin wa? A lokacin Abacha. Lokacin yana da zuciyan gyaran 'yan Najeriya ne a zuciyarsa, bai gyara ba malam? Akwai wata jiha daga cikin jihohi a Najeriya wanda bata amfana da PTF ba?
A aikin da PTF ma
Lokacin aikin da ya yana PTF, a lokacin bai yi wannan aikin yana shugabancin ƙasa ba. Ka ji gyaran yadda yake? Saboda 'yan ƙasan suna ransa a lokacin. Duk ƙarancin sanin mutum akan addini, idan ya san addini akwai gyararrakin da zai iya yi. Yanzu ka ɗauki Sheikh Isa Ali Pantami, akwai kurakurai da yawa, akwai kuma gyararraki da yawa. Lokacin da aka bashi NITDA, ya kawo abubuwa da yawa, ya taimaki wasu cikin 'ya'yan musulmai da sauransu. Lokacin da ya dawo minista, akwai kurakuransa wanda suka shafe shi, amma kuma wallahi akwai gyararraki da yawa na abubuwan da ya toshe da yawa suna nan a matsayin da yake da shi. Yanzu kaga tun da ya sauka, in ka tambayi 'yan Najeriya waye minista na communication, sai ka tara mutum 10 baka samu mutum ɗaya wanda ya sani ba.
Wani ma ba su sani.
Ka gani ko? Tama me yasa lokacin ya tsokale idanun mutane? Saboda mene? Addininsa. Kar ka rage, kar ka ƙara, addininsa ne, ba wani abu ba. To irinsu masu tarbiyya, masu sanin ya kamata, wayanda idan aka ba su matsayi da su yi iya bakin iyawansu. Yanzu ka dubi Sheikh Aminu Daurawa a Kano, kwamandan Hizba kawai ya riƙe, sai da ya saita garin sosai. To kaga amfanin mai tarbiyya, mai ilimi, mai addini ya karɓi waje kenan. Dole sai ka samu gyara wanda mutumin banza ba zai iya yin sa ba. Ina fatan fahimta. To wayannan abubuwan su ne abubuwan da mu muke kira akai. Ƴaƴanmu mu musu tarbiyya. Canji ba dole sai revolution, ba dole sai akan mu zai faru ba. Revolution zai iya yiwa ya zo ne bayan sanctuary guda ma. Mu muna cikin wahala, to amma ƴaƴanmu da matasa masu tasowa, yaya za a yi su mu sama musu rayuwa na ƙwarai? To shine mu musu tarbiyya, mu musu addini, mu sa musu kwaɗayin son al'umma, mu sa musu rayuwan al'umman ya fi sauyuwa a gare su fiye da rayuwan kansu. Yau idan ka dubi afkar mentality da yake cikin kwakwalan da yawa daga cikin matasanmu da suke university a yau, shine mutum ya gama university ya zo ya kuɗi. Wannan mummunan tunani ne. Ya kamata ne ya zamo kai ɗalibin university, kana university final year, ka yi graduation a masters ko PhD, tunaninka na farko ba ka gina rayuwanka ba, tunaninka na farko societinka, al'umarka. Amma matsalar mu shine wallahi mutanen Nijar sun fi mu kishin al'ummar mu. Dan Nijar da ga duk inda ya juya ƙasarsa da al'ummarsa yana tunani akan ta. Amma mu fa, environment ɗinmu, society mu, al'ummar mu, ba mu cika yin tunani akan al'ummar mu ba. Kowa damuwarsa kansa ne. Sycophancy wai inji turawa, rayuwa na mene? Na sycophancy. Kowa kansa ya sani. Shine ta ina da a rayu a ƙarƙashin wannan, ta ina da a rayu a ƙarƙashin wannan. So dole sai malamai sun tashi sun tarbiyyanci al'umma da zuciyarsu. Ƙasar mu sai ta zama tana cikin ranmu, society mu sai ya zama yana cikin ranmu, al'ummar mu sai ya zama na damuwar mu al'ummar mu ne. Kowa sai yana tambayan kansa, me na yi wa al'ummata, me na yi wa addini na? Kowa sai yana tambayan kansa akan wannan. To kafin mu samu gyara, idan ba haka ba za mu jima a ƙasa. Gyara kuma sai dai ranan da kawai Allah ya kawo masu canji. Dan ma Allah ba zai canja mala'iku, ba zai tura mala'iku su canja mana ba, mu za mu canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Malamai su tsaya akan daurin su, su faɗi gaskiya, su wayar da al'umma, su fito da al'umman daga cikin duhun da take ciki na jahilci, su fahimtar da ita, ba su koma maula da raraka a kofafin shugabanni ba. Ba malami damuwar shi a bashi ragon lahiya ba, malami damuwarsa a jefa mishi miliyan 2, miliyan 1 a akaunt ɗinsa ba. A'a, ka tsaya ka ilmantar da al'umma, ka faɗa musu daurin addinin me ya kamata su yi. Allah ka samu wanye lafiya. Idan an ɗauki wannan za a huta, idan ba a ɗauka ba, ba a san ranar fita ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Malam ya ce abu na gaba, sha'anin lokaci ko malam?
Ga zuwa gona.
Eh?
Ga zuwa gona ruwa ba.
Eh. Da bari mu karanta wannan sai mu tsaya akan. Sati na gaba, a bayan sallah ne ma ai. Yau dole hutu za mu yi na sati ɗaya.
Haka bayan sallah.
Zai kasance sai bayan sallah kenan. Bari mu karanta hijranu ahlil bid'i nan sai mu tsaya. Malai ce wa minas sunnati hijranu ahlil bid'i, yana cikin sunna kaurace wa yan bid'a wa mubayanatuhum da kuma runguman al'amarin su da jibantan su. Idan malami dan bid'a ne ya batar da mutane, yana batar da su, ba shi halatta ka je ka rabe shi, ba shi halatta ka ɗauki hoto tare da shi, ba shi halatta ka rungume shi, ba shi halatta a ganku kuna cin abinci tare. In dai yana batar da mutane ba shi halatta. Wannan yana cikin aqidan Ahlus sunna, alwala'u wal bara ne fi aqidati Ahlus sunnati wal jamaa. Wal khusumat wa tarkul jidali wal khusumat fi din, ya ce wajibi ne ma a addinin musulunci a bar musu da jayayya mara amfani. Aqidan mu ne na Ahlus sunna. Wa tarkun nazari fi kutubil mubtadi'a, an hana mu mu dinga bincike a littattafan yan bid'a idan ba a babin lalura ba, dan ana so a ilmantar da al'umma ba. Wal isga'i ila kalamihim, an hana mu dinga ɗauko maganganun yan bid'a muna kafa dalili da shi, sai dai a babin lalura. Kaji Allah ya fahimtar da mu addini. Malam ya ce hijranu ahlil bid'i, inji Sheikh Usaimin, kauracewa dan bid'a malami mai batar da mutane. Masdarun alhijranu, ya ce masdaru hajara, masdar ne na hajara, huwa lugatu at-tarku, shine ƙyale duk wani abin da malamin dan bid'a yake yi. In dai dan bid'a ne ka ƙyale shi, ka ƙyale shi, ba ruwanka da shi a Saudiya, ba ruwanka da shi a Madina, ba ruwanka da shi a Najeriya, yayi hidimarsa kai naka. Ba za ka ɗauki hoto da shi ba, ba za a ganku a restaurant tare ba, ba za a ganku gidan shugaban kasa da shi ba, ba za a ganku gidan mene ba, gidan gwamna da shi ba, ba za a ganku a majalisa tare ba. Iyaka kawai sai dai idan wani abu na larura ya taso, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe. Fitina ta so ta ɓarke, shugaban ƙasar Najeriya, jagoran ECOWAS, ya ba da umarni akan a yaƙi ina, a yaƙi Nijar. Mu da 'yan Nijar haka muke. Nijar ba ka raba ta da Najeriya. Nijar Najeriya ne, Najeriya Nijar ne. Muna son su, suna son mu. Kai malam, ka tafi Sokoto, za ka iya samun mutum yana da yara takwas, huɗu mata ne, za ka samu guda uku cikin matan da suna aure a Doso, ko suna aure a Maradi, ko suna aure a Tawa, ko suna Niamey suna aure. Da ka iya samu mutum yana da ya a Nijar, yana Gaya, ko yana Malabin, ko yana Doso, ko yana Tawa, ko yana Agadas, yana da ‘ya'ya takwas, ‘ya'yansa huɗu ko biyar mata ne. Za ka samu ‘ya'ya huɗu a cikin ‘ya'yansa biyar ɗin nan mata duka suna aure a Sokoto, ko suna Katsina, ko suna Zamfara, ko suna Kano, suna aure. Dan Allah, idan ka barke yaƙi, ta ina za ka raba wannan? Babanta na Nijar, ita tana aure a Najeriya. Ka barke yaƙi, ka kashe baban kenan, ka tabbatar da ɗan a Najeriya, ko ya da ka yi? Eh, ɗan Najeriya ne, yana da haƙƙi a matsayin shi na ɗan citizenship, ɗan ƙasa, yana da haƙƙi na a kare masa rayuwarsa. To rayuwarsa tana Nijar, kuma ka ebo yaƙi da mene da Nijar ɗin, ya za ka yi da rayuwarsa? Ga right to life na ƙasar mu. A lokacin malamai suka zauna tsakanin malaman 'yan bid'a, 'yan ɗariƙa na Tijjaniya, malamansu sun shiga, 'yan ɗariƙa na Ƙadiriya sun kawo wakili, 'yan Shi'a su kawo wakili, 'yan Maitatsine su kawo wakili. Saboda a Najeriya akwai ɗan Shi'a, a Nijar akwai ɗan Shi'a. A Najeriya akwai ɗan Ƙadiriya, a Nijar akwai ɗan Ƙadiriya. A Najeriya akwai ɗan Tijjaniya, a Nijar ma akwai ɗan Tijjaniya. A Najeriya akwai ɗan Maitatsine, a Nijar akwai ɗan Maitatsine. To kowa ya kawo wakilinsa. Aka haɗo wakilai, akwai ɗan Izala na Jos, akwai ɗan Izala na Kaduna, duk akwai su a Nijar, akwai a Najeriya. Sai aka haɗo kan malaman a lokacin. Da aka haɗo kan manya-manyan malaman ƙasan nan, sai suka kama hanya, suka yi group, suka tafi Nijar. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saka, da yake shugaban ƙasan mai girmama malamai ne, mai sanin ya kamata ne, aka zauna aka tattauna kuma aka samu maslaha, aka bar yaƙin. To kaga wannan ita ce abin da take haɗa tsakanin malamin bid'a da ɗan mene da malamin sunna. Idan suka haɗu ne, za su haɗu ne akan kare ɗan adamtaka. Lokacin da aka samu maslaha, aka ci nasara, an bar yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, to angulu ta koma gidanta na tsamiya. Malamin ɗariƙa ya koma ɗariƙarsa, kuma a ranar zaka karanta Jawahirul Ma'ani ka faɗi kafircin da yake ciki. Ko ya ji ya masa daɗi ko kar ya masa daɗi, babu compromise, babu ɗaga ƙafa. Yawa, babu wannan. Malamin Shi'a ya koma shi'arsa. A ranar za mu ce zagin Abubakar kafirci ne, zagin Umar kafirci ne, ko ya masa daɗi ko kare masa daɗi, amma za mu faɗa. Babu compromise, babu ɗaga ƙafa, babu shi.
To wannan shine abin da ake faɗa. Idan aka zo babin kare ɗan adamtaka, sai a kare wani, sai a kare rayukan jama'a. Idan aka gama, saboda gaba ɗaya addinin in babu jama'an ba za a yi ba. Idan aka gama, to ɗan bid'a ya koma bid'ancinsa, Ahlus sunna ya zauna Ahlus sunnansa. Daga nan babu maganan a gamu a filin jirgi tare da kai mun ɗauki hoto, kana sukan sunna, kana rushe sunna, kana zagin malaman sunna, kana rushe littattafan sunna, kana faɗa da Annabi Muhammad, kana faɗa da Allah, kuma a gani da hoto tare da kai, har abada babu wannan. Kuma wannan bai gwada cewa ina neman fitina ba ne da kai, a'a, addini na ne. Idan neman fitina nake yi da kai, me yasa nake zaune da Kirista lafiya? Yana ce Allah uku ne, shi na nemi fitina da shi ne? Ha, kana aqidar ka, ina nawa, wallahi baya gwada ina fitina da kai. Ka zauna a matsayinka, dan shi'a dan shi'a ne, ina karantarwa, malami shi'a ne shi, ba abin da ya hada ni da shi, yayi zaman sa in yi zamana. Amma dan shi'an da mutu'a ta ja shi saboda mata, shi wannan dole zan yi mu'amala mai kyau don in jawo shi ya koma cikin sunna. Amma malamin da yake batarwa, wannan babu alaka tsakanina da shi. Wannan karatun ne fa muke so a gane shi. Malamin bid'a wanda ya daura mutane akan bautan Inyasi, ya daura su akan bautan Tijjani, ya daura su akan bautan Imbadi, ta ina za a gani tare da shi? Har abada ba da a gani tare da shi ba. Abinda zai sa a gani tare da shi shine dan adamtaka. Amma yana batarwa, babu hoto tsakanin da shi har abada, babu. Babu. Yayi zaman sa in yi zamana. Kuma wallahi haka babu abin da zai haifar na fitina, wallahi babu. Dan kuwa mu a aqida mu ba ma neman fitina da kowa, ba ma nema. Iyaka kawai aqidar haka tace mu yi, kuma yana nan a cikin littafin mu gashi nan, kuma ka zo za mu gwada maka. Wannan abin yana nan sama da shekara 700 bai jawo fitina ba, sai a wannan lokacin da ya jawo fitina. Waye ya gaya maka? In ba kai jahili ba ne ɗibgegge kai, baka san addini ba. Sama da shekara 700 akwai wannan abun a cikin littafi bai jawo fitina ba sai yanzu. Dama fitinan kake nema kenan. Ai masu jawo fitina an riga an san su. A jihar Bauchi shekaran da ya gabata suwaye suka daga fitina? Suwa suka daga fitina a jihar Bauchi? An san su, ai yan dariƙa ne. Su ne, su ne, su suka maida iyaka na abu da iyaka na sa'in, suka juya ta ta koma mene? Batanci da sunan manzon Allah. Suka jawo aka kashe Usman Buda a Sokoto sanadin wannan magana. Daga baya suka zo kuma suka tabbatar da magana a cikin maganganunsu. A bana suka sake ƙoƙarin daga wata fitina sabuwa. Ana zaune lafiya suka dago magana kan cewa iyayen manzon Allah. Aka zo aka yi magana, Ahlus sunna suka yi magana, suka ce an zagi iyayen manzon Allah. Nan ma suna so su daga fitina. Shine har nake cewa wai me laifin gwamnan mu ne kan a jihar nan, me ya musu? Shekara guda aka yi ana hayaniya, sun ƙi su bari jihar ta zauna lafiya a mana aikin da ake so a mana. Sun ƙi. ‘Yan ɗariƙa a Bauchi fitina suke ɗaga mana, su bar masu karantarwa su karantar abinsu, sun ƙi. Shekara ta shuɗe a haka sai da muka shafe shekara guda ana musayan yawu. Ramadana na zuwa, wancan program ɗin ya ƙare, kuɗin da aka ba su sun cinye na kwangilan. To sai suka sake ɗago ta kwangila sabuwa, ita ce kwangilan iyayen manzon Allah. Kana magana sai su ce ka zagi iyayen manzon Allah. Sai wani daga cikinsu ya fito yake cewa duk wanda ya sake wannan maganan da su daga fitina a ja, da su daga fitina, da su yi bori. Kaga an yi shekara guda suna bori kafin Allah ya sa ka gano bakin zaren. To bana ma za su sake daga wani bori. Kuma ya ce duk malamin sunnan da kowace jiha a Najeriya aka yi irin wannan maganar sai sun je jihan sun tada bori. Maganar sananan, wallahi maganar sananan malam. Kuma a social media ke faɗan wannan maganar, yake tunzura mutane dan a tada fitina a jihar Bauchi. Wai kuma wannan shine da ka koma ka je ka ɗauki hoto da shi, kuma ka ce muna kallo mu yi shiru. Ya faɗa da sunna, ya rusa sunna, ya ce dai tada bori saboda an karantar da sunna, ya ce dai tada bori saboda an karantar da hadisin manzon Allah, ya ce duk wani Ahlus sunna makiyin manzon Allah ne, kuma kai ka koma ka je ka ɗauki hoto da shi. At so what? Saboda me? Kuma saboda bakin mu haila yake, ba za mu gaya ma gaskiya ba, saboda muna tsoron ka, ko kuma ciyarwan mu da shayarwar mu a hannunka yake. To fa wannan ita ce matsalar da muke fama da ita wallahi malam. Malaman sunna ne, wasu daga cikin malaman sunna fa ba su san sunna ba, ba su san me ake kira da suna karantarwar sunna ba. Kawai sun ɗauki malanta nishaɗi ne, su fito a mota a ɗauki hotonsu a saka a social media.
Su fito wajen karatu da babban riga, ana bin su, ana ya malam, ana ɗaukan karatu, a saka sautin wani karatu, malami ne ya fito daga mota, ga malamin a doki, gashi nan yanzu yayi kaza, gashi nan da babban rigansa, ya gama ya zo zai zauna. Wai malamin addinin musulunci zai yi wa'azi, wai ya ɗauko man baki ya saka. Ka koma ɓangaren su na yan bid'a, wai malami, wai shi, wai malami ɗaya daga cikin matasa, wai malami ne malam, amma har bleaching yake yi. Me ya haɗa malami da bleaching? Sai ka ce tsohuwar karuwa. In ba malanta ta lalace ba. Malanta nishaɗi ne? Ban kama da babban riga da babban mota a masarauta aka santa, ba gidan malamai ba. Yawa. Jiji da kai da malanta, jiji da kai da girman kai a wajen masarauta aka san su, akan rawani aka sani. Amma malami abin da aka san shi shine tawadu'u, gudun duniya, tsantsagwaryan faɗin gaskiya, taka tsantsan, idan duniyan ta zo ya karɓe ta, in bata zo ba ya yadda da nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Wannan shine abin da fa muke kira. In ka ga dama ka ce ya maka tsauri, ya rage naka. In ka ga dama ka ce talauci na damun mu, ba mu nemi komi a wajenka ba, ya rage naka wannan ma. Ka fassara duk abin da ka ga ya maka, ka ɗauka daidai ne akan ka. Wannan shine. Amma ita fa gaskiya ko kaki ko kaso, wallahi sai an faɗa maka. Kuma iya saƙonmu kenan mu faɗa. Aƙidar mu bata tabbatar da dole sai ka yi ba. Mu gaya maka ne. Mu gaya ma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya isar da addinin musulunci. Lokacin da manzon Allah ya rasu, musulunci bai zo Afirka ba. Manzo Allah bai san mun musulunta ba. Bai sani ba. Yawa. Bayan rasuwansa tukunna muka musulunta. To amma ya isar ko bai isar ba? Da ya isar ya gama aikinsa, Allah bai isar, bai karasa sauran ba. To haka mu ma, na mu gaya maka, ko ka yi ko kar ka yi, matsalar ka ce. Wani abin yanzu sai bayan babu ranmu za a ɗauko a ce wannan karatun an taɓa yin sa a masallacin kaza, kuma aƙidan Ahlus sunna ne. Kuma a lokacin wanda yake da buƙatar sunnan zai ɗauka ya ji kuma ya aiki da shi. Da haka mu ba mu maka hukunci, iyaka mu gaya maka ne. Kuma ba za mu gaya maka san ranmu ba, abin da muka gani a littafin shi za mu gaya maka. Yawa, ba malami ba, kowaye kai, ko kana tafiya alifin ba'un na fita a jikinka, wannan matsalar ka ce wannan. Amma gaskiya dole a gaya maka ita. Kaga dama ka zage mu, kaga dama ka ci mutuncin mu, kaga dama ka mana sharri, ka sa a daure mu, wannan duk matsalan ka ne wannan, kai ta shafa. Yawa. To saboda haka hijira, kaurace wa dan bid'a addinin mu ne, aqidar mu ne, kuma ƴan dariƙa ma suna da shi. Shehu Tijjani ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce duk wanda ya mun biyayya, duk wanda ya karɓi ɗariƙa ta, fa huwa minal aminin, yana cikin amintattu. Yadkhulul jannata bila hisabin wala iqabin, zai shiga aljanna babu hisabi, babu iqabi. Yace duk wanda ya zage ni kuma, to an haramta masa mene? An haramta masa ni'ima da kuma mene? Da tafiya aljanna. Me wannan? Alwala'u wal bara'u ne, yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Yaya dan ɗariƙa ya ƙudurci haka, yana da alwala'u wal bara'u, nashi ya sani, mu kuma muna da namu, ka ce wai ba za mu yi namu ba, nasu za a yi. Su su tsane mu, su ɗauki hoto da kai, bayan ka juya a zage ka, kai kuma ka tsaya kan addinin ka, ka ce ba za ka tsaya ba. Saboda haka malamai a ji tsoron Allah, a san za a haɗu da Allah, a daina wasa da hankalin mutane, a daina wasa da abin da ya shafi wato ainihin rayuwar al'umma, a daina wasa da addinin jama'a, daina wasa da addinin jama'a. Allah ya sawake. Yace wa hijranu ahlil bid'i wajibun, wajibi ne ka kaurace wa dan bid'a mai batar da mutane, dole ne ka kaurace masa. Ba shi halatta a ga hotonka tare da shi, ba shi halatta ka rungume shi, ba shi halatta ya mutu ka je ka masa sallah, ba shi halatta. Ya batar da mutane da yawa kuma bai tuba ba. In ya tuba shikenan, amma in bai tuba ba, ba shi halatta. Wannan shine. Sai ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da mau'iza mai kyau, kuma ka yi jayayya da hanya wanda yake mai kyau. Sai ce wali annan nabiy sallallahu alaihi wasallam hajara Ka'ab bin Malik wa sahibaihi hina takhallafu an ghazwati Tabuka. Manzo Allah ya kaurace wa Ka'ab bin Malik tare da abokansa lokacin da suka ki zuwa yaƙin Tabuka. To mu ma dole mu kaurace wa dan bid'a, dole ne a aqidar mu. Ba ni na buga littafin ba, gashi nan, gashi nan littafin shekara 700 da ya gabata. Yawa, shekara 700 ba wasa ba ne ba. Yawa, idan kai inkari akan haka, to kai inkari mai wannan littafin, shi sa an kare shi. Yawa, Shi ba sa'an ka ba ne. Yawa. In ka ce mun yi inkari wa malamanka, su daktoci ne, su suna da maktaba, suna littattafai da yawa a cikin maktabansu, saboda jahilci na damunka. Mun ce su gyara, mun musu inkari, mun ce su gyara, sai ka ce ba daidai ba ne. To su da suka yi inkari ma wannan, shi sa'an su ne wannan malamin? Shekara 700 da rasuwa, sa'an su ne, sa'an kakansu ne ma? Eh, shi sa'an su ne? Ya dace su masa inkari akan abin da ya faɗa, da iliminsa da malantansa da komi? To Allah shiryar da mu. Yawa. Fa ma za ba'adal haqqi illa dalal, ba abin da yake biyo bayan kin gaskiya sai dai bata. Wannan kenan. Saboda haka ya ce lakin in kana fi mujalasati maslaha, idan aka samu zaman ka da dan bid'a akwai maslaha, li tabyini alhaq, ka kira shi ne kuka zauna dan ka bayyana masa gaskiya akan aqidarsa, wa tahzirim, ka masa gargaɗi milal bid'ati akan bid'an da yake kai, fala ba asa bizalika, wannan babu laifi akai. Ka kira shi ku zauna ku yi munakasha, ku yi muqabala dan ka gaya masa gaskiya. Amma haka kawai ka rungume shi ku yi hoto bisa nishadi, wai shi malami ne kai ma malami ne, wannan haramun ne. A aqidar mu bai halatta ba, bai halatta ba. An ji wannan? Yace wudu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yace wa hadha qad yakunu bil mujalasa wal mushafa wa qad yakunu bil murasala wal mukataba. Kana iya zama da shi ku zauna tare ku yi muqabala, kuna iya zama ku yi magana, kuna iya zama kana iya yin rubutu ka tura masa, duka wannan ya halatta. Amma a babin ya gyara aqidarsa, ba wai a babin ku zauna ku yi abokantaka ba. Dan zaman ka tare da shi fitina ne. Mutanen da ba su gama fahimtar addini ba, za ka mai da su ruwa, za ka mai da su ruwa. Yawa, yana ce in ya sai Allah ne, kana rungumansa, wani ya gani ya ce a to ai duk abin ɗaya ne, kenan fahimta ne kawai sha bamban. Ya ce wa min hijrani ahli bid'i, yana cikin kauracewa yan bid'a tarkun nazari fi kutubin, ka daina kallon littafin su, ka daina karatu a ciki, khawfan min alfitna, saboda kauracewa fitina biha wanda yake ciki, aw tarwijiha bainan nas, ko kuma ka yada tsakanin mutane. Fallibtiadu an mawatin dalal, nisantan wajeje na barna, wajibun liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne akan maganar manzon Allah. Kaga mun zo muna faɗa muku, kuna ce malaman ku. Yawa, wajibi ne a ƙaurace ma irin waɗannan abubuwan, wajibi ne, ba ya kamata ba ne, wajibi ne. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ce wajibi ne ka ƙaurace musu irin waɗannan, dole ne. Yace kamar yadda yake fi Dajjal, manzo Allah ya ta faɗa akan dujal, saboda malaman bid'a an kamanta su da dujalai, dujalai ne. Man sami abihi falyan'a anhu, manzo Allah ce duk wanda ya ji dujal yana nan wajen yayi nesa da shi. Fa wallahi innar rajula la ya'tihi, manzo Allah ya ce dai iya yiwa mutun ya zo masa, wa huwa bi yahsabu annahu mu'minun, kana tsammanin kai mu'mini ne, fa yattabi'uhu, ya rude ka kabi shi, mimma yab'asu bihi min shubuhat, saboda abin da yake ɗauke da shi na shubuha. Shi yasa ba a so ka zauna da dan bid'a, shi ma dujal ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Wallahi na faɗi wannan maganan duniya ta ɗau zafi akan wai na yi magana akan cewa wa'annan malaman mu sun je suna ɗaukan hoto da wasu, ba irin zagin da ba amun ba. Irin wannan maganan fa malamin mu Sheikh Abdurrazzaq ya faɗe ta, ya faɗa, ya ce ba shi halatta mu'amala da dan bid'a, ba shi halatta ma ka saurari karatun sa ma, ya ce bai halatta ba, haramun ne. Yawa, to amma wasu cikin ƴan izalamu wanda ba su fahimci addini ba, jahilai daƙiƙai wanda ba su san addini ba, su suka zo suke faɗan wannan magana. Me yasa shi Sheikh Abdurrazzaq ya fan ba ku zage shi ba? Me yasa? Ya faɗi maganganu masu nauyi, masu zafi akan malaman bid'a.
Wataƙila suna tare da su.
Yawa, Sheikh Abdurrazzaq ya ce ba shi halatta ka aurar wa ɗan bid'a, ba shi halatta ka bi gawansa, ba shi halatta ka yi mu'amala da shi, ba shi halatta a ganka a gidansa, ba shi halatta ka masa ta'aziyya. Duka wallahi ya faɗi wannan magana. Sheikh Abdurrazzaq ya fa malamin mu ya ce dan bid'a idan ya mutu bayansa ya yanke, inna shani aka wal abtar ne. Duk lokacin da malamin dan bid'a ya mutu to bayansa ya yanke kenan, yanke kun baya suke da shi. Wannan magana magana ce mai nauyi. Yace dan bid'a ba shi halatta ka saurari maganar malamin dan bid'a, waye aike ka? Ya faɗi wannan magana. Amma shi ya fi ƙarfin zagi a wajen ku ko? Sai mu saboda kun raina mana kurwa, saboda rainin wayo, in muka zo muka karanta littafi ku fito ku ce ba haka ba ne, saboda malaman ku. Yawa, ya ce lakin in kana al-gardu minan nadri fi kutubihim, idan ya kasance Manufarka na kallo a cikin littattafan malaman nan, ma'arifatu bid'atihim, ka san bid'an su ne, lirraddi alaiha, dan kai musu raddi, fala ba'sa bi zalika, ya ce babu laifi akan wannan. Liman kana indahu min al-aqidati sahiha, duk wanda yake da aqida na ƙwarai, ma yatahassanu bihi, abin da ya kamata a kiyaye, wa kana qadiran ala raddi alaihim, kuma ba ka yin raddi ma wa dan bid'a sai kana da iko akan haka. In ka san ba za ka iya raddi wa yan bid'a ba, ba za ka iya faɗa da su ba, baka da ƙarfin karatun da za ka iya faɗa da su, malam ya ce kar ka fara, saboda sanadin ka da ka iya batar da wasu. An gane? To shine abin da ke faruwa akan malamanmu. Su ba su da littattafan su, ba su da shi, ba su san aƙidun su ba. Mu da muka fito muna faɗa da su, sai su ce mene? Sai su ce wai ana taratsi. Kai ba za ka iya ba, ka ja bakin ka kai shiru. Tunda ba za ka iya ba, ka ja bakin ka kai shiru. Amma kai faɗa da masu yi wannan kuma baka isa ba. Wannan shine. Allah ya sa mu gane. Sai ya ce bal rubbama kana wajiban, yana iya yiwa raddi wa ɗan bid'a ya zama wajibi. Ka karanta kai masa raddi wajibi ne. Li'anna raddal bid'a, domin yin raddi akan bid'a wajibun, wajibi ne. To haka kuma tun kuɗaɗen bid'a shi ma wajibi ne. Yace wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi baya yiwuwa sai da shi, shi ma ya zama wajibi. Sai ka karanta littafin dan bid'a kafin ka iya raddin. To karanta littafin wajibi ne kamar yadda raddi wa dan bid'a wajibi ne. Wallahi wannan aqidar mu ne. In kaga muna raddi wa yan bid'a, wallahi wajibi ne akan mu. Ba magana na ba ne, gashi nan a cikin littafi. Ka je ka nemi Sharhu Lum'atil Itiqad a shafi na 101 ka karanta ka gani. Ka je ka karanta ka gani. Raddi wa bid'a wajibi ne. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce wa ma la yatimmul wajibu illa bi fa wajib. Yace li anna raddal bid'a wajibun, raddi akan bid'a wajibi ne. Wa ma la yatimmul wajibu illa bi fa huwa wajib. Yace duk abin da wajibi baya halatta, baya zama wajibi akan sa sai da shi ya zama wajibi. Karanta littafin yan bid'a wajibi ne, raddi wa yan bid'a wajibi ne. Kenan ashe tunda raddi wa dan bid'a wajibi ne, ba za ka iya masa raddi ba sai ka karanta littafin sa. To karanta littafin sa ma wajibi ne, saboda ma la yatimmul wajibu illa bi fa huwa wajib. Yan uwa, mu fahimci addini, mu fahimci addini, mu tsaya akan tafarki na ƙwarai. Aqidan Ahlus sunna aqida ce murattaba, tabbatacciya, zartacciya, tsayayyiya akan abubuwan da suka kamata. Yawa, ba ma addini dan mu bata mu wani rai, ba ma addini dan mu sababa husuma da wani. A'a, muna addinin ne a cikin littafin mu yadda abun yake. Wannan ita ce kawai aqidar mu kuma matsayar mu kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Allah ka tsayar da kafofin mu akan addinin musulunci, ka ƙara mana istiqama da ikhlasi. Ya Ubangiji Allah, ka yi riko da hannunmu duk lokacin da mu samu zamiya. Allah ka hana kafan mu zamewa akan addini. Ya Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu akan aqida na ƙwarai. Kurakuran mu, Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka yafe mana. Magabatan mu da suka gabata wajen karantar da addini, irin su Sheikh Ismail Idris, su Sheikh Mahmud Gumi, su Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, su Sheikh Albani Zaria, su Malam Bawa mai shinkafa, da suka yi gwagwarmaya suka tsaya akan addinin yadda ya dace har Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah madaukakin sarki ka musu rahama, Allah ka musu rahama, Allah ka karɓi bakoncin su, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka daura su akan tafarki na ƙwarai. Malaman mu da suke rayuwar da suka yi riko da abun yadda ya dace, irin su Dr. Idris Abdulaziz, su Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, wanda suke ta ƙoƙari wajen karantar da aqida da addini akan fahimtar magabata, Allah madaukakin sarki ka daura su, ka daura su akan daidai, ka kara musu istiqama. Kurakuran su Allah madaukakin sarki ka yafe musu. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan shiriyansa, akan shiriyanka. Malamai matasa masu tasowa da suke ƙoƙari, irin su Sheikh Malam Lawan Triumph, su Sheikh Alkasim Hotoro da sauransu, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya dada tabbatar da kafofinsu akan sunnan manzon Allah. Allah ya kara wa Malam Lawan haƙuri bisa abubuwa da suke kan faruwa. Allah ya kara masa haƙuri da istiqama. Kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya raba shi da sharrin masharanta, sharruka da kazafuffuka da makirci da yan dariƙa suke masa. Allah madaukakin sarki ya mayar musu da abun kansu. Allah ya bashi kariya da kariyarsa. Allah ya tabbatar da shi akan kafofinsa. Allah ya tabbatar da shi akan aqidan Ahlus sunna, aqida wacce take ta ƙwarai. Insha Allah ta'ala ina ganin ya kamata mu dakata. Ban sani ba ko akwai mai tambaya?
Kan wakalla.
Na'am malam.
Bayan kalifofi hudun nan, sauran sahabban da suka biyo ba ko wasu kalifofi ne?
Bayan khalifofi huɗu. A'a.
Kamar shi Muawiya.
Kamar yadda wasu malamai suke faɗa kan khalifanci ya tsaya akan Ali ibn Abi Talib, saboda hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ai khalifanci a bayan shekara 30 da wani abu. So kuma idan aka haɗa tsakanin khalifancin Abubakar da Umar da Aliyu da Usman, to za ka haɗa shekara 30 ne. Idan ka ɗaura Da na Muawiya ya shiga cikin shekara na 40. Da haka suke magana kan cewa Muawiya baya cikin khalifai, wasu suke magana akan haka, baya cikin khalifai. Sai wasu suke cewa a'a, to ai ya riƙe khalifancin kamar da ɗan shekara ɗaya ko watanni kafin tukunna wancan maganar shekarun suka cika. To akwai saɓani na malamai akan wannan, amma dai ga batu mafi inganci malamai sun fi tsayarwa akan khalifofin guda huɗu ne: Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, akan su ya tsaya. Daga nan sai aka fara mulki, ba khalifanci ba, mulki. To su mulki ake ce musu. Duk wanda suka biyo baya ba a ce musu khulafa'ur rashiduna, wanda manzo Allah ya ishara kai khulafa'ur rashidin, iyaka kawai sai a kira su da suna muluk. Amma akan ce musu khalifan musu amirul mu'minin, amiran mu'minai, amma ba a ce musu khulafa'ur rashidin. Su ba a kiransu da suna khulafa'ur rashidin.
Malam, kamar su 'yan Boko Haram da 'yan kidnappers.
Wannan kenan. Na'am. Na'am, yanki da nafi.
So su suna kiran kansu musulmai.
Musulmai.
Kuma suna ta'addanci a kan Kuma bayan mun ce mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi musulmi shine wanda musulmi ya kuɓuta daga
Suna ta'addanci akan musulmai. Na'am. Daga sharrin hannunsa da na harshensa da sauransu, kuma jinin musulmai ya kuɓuta daga sharrinsa. Na'am.
Sannan na biyu kuma ya ce umirtu an uqatila nas
Hatta yashhadu Allah ilaha illallah fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi shar'i.
yawa bai za fa'alu zalika asmu min dima'uhum wa amwaluhum wa irduhum.
Na'am.
Amma su kuma su mun ga suna kiran kansu sai kuma suna
Kuma suna abin nan shine muka ce hukuncin su a shari'a musulunci, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim min khilaf aw yunfaw 'anil ard.
Allahu akbar.
Allah madaukakin sarki ya tabbatar da duk mai barna irin wannan tsire shi ake a tsakiyar gari, kashe shi ake yi. To amma kaga ba shari'a musulunci ake yi ba.
Ya tabbata shi dai ba musulmi ba ne.
A'a, wannan ba zai cire mutum a cikin musulunci ba.
Tunda yana ta'addanci a
A'a, idan mutum yayi ta'addanci baya fita a cikin musulunci, sai dai akan kira shi da suna dan ta'adda. Ba a yin itilakin kalman kafirci a kiran Ahlus sunna wa mutum sai idan ya fito da kufurin bawaha, shine yayi ta'arini, ya ce shi kafiri ne, to yanzu shi kafiri ne. Ko ya aikata aiki na kafirci, zubar da jinin musulmai laifi ne babba, amma kuma ba kafirci ba ne. Ina fatan ka gane ai. Amma kafirta musulmi, idan musulmin bai cika kalman kafircin ba yadda yan boko suke, to kafircin zai koma kan mutum. Saboda manzo Allah ce idza qala li akhihi ya kafir ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Daka yanzu yan kidnapping ba kafirai ba ne har sai sun bayyana su kafirai ne. Amma dan kidnapping din da ya ce in ya sai Allah ne, kaga kafiri ne shi a cikin su. Dan kidnapping din da ya ce Tijjani Allah ne, kaga kafiri ne shi a cikin su. To saboda haka ba a musu itilakin kafirci kai tsaye sai idan an samu kufurin bawwa a kansu. Ina fatan ka gane ai wannan kenan. To saboda haka wanda ya shakka asal muslimin, ya fito da barna, idan aka kama shi da a fara masa nasiha tukunna. Ba a ce mutum kafiri ne sai idan an fara masa nasiha yayi inadi ya kauce wa tsarin musulunci. Sai aka ce musu musulunci ya hana wannan abubuwan da kuke yi, sai suka kiyarda kuma suka ƙaryata alqur'anin, to kaga a nan sun zama kafirai. To sai a yaƙe su a matsayin sun fita addinin musulunci. So akwai qawaid da dawabit kafin mutum ya fita a musulunci, ba haka kawai ake cire shi ba. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya, Allah ka fahimtar da mu addini, Allah ka daura mu akan daidai, amin amin. So insha Allah ta'ala za mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra makhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا في شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى za mu je hutu bayan sallah da sati 2 za mu dawo karatutukan da muke in Allah yarda. Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Tsanani da tsadar rayuwa Allah ya sauƙaƙe mana. Ragunan da suka yi tsada Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki. Idan ba za su sauƙaƙa ba kuma to Allah ya ba mu kuɗin saya yadda ya dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.